Ga yi can Jamilu na cikin shirin fim ɗin Labari Na wanda ya kashe iyayensa duk sayan Sadiq. Ai shine ai.
Da Jamila na?
Tabbas shine wallahi.
Me ya kawo Jamilin Labari Na gurin budurwa na?
Ya shigo wannan labarin.
Wallahi ba zai yi ba. Jamila, mu je. Duba yarinyar nan, in kawo miki kayan aure ki tsaya da Jamilu. Assalamu alaikum. Ba na zo ne ni ba kayana saboda kula-kulan Jamila yayi yawa, kula samarinta yayi yawa. Yanzu ma ga ta can da wannan Jamilu na cikin shirin Labari Na. Ni kawai ba zan iya ba, na zo ne in ɗau kayana. Ga ta can da Jamilun Labari Na.
Jamila, kundin ubanki. Kundin ubanki. Za ta ki gida. Munafakar banza, munafakar wofi, sha sha sha. Wuce ki wuce ki shiga gida. Yar uba kawai. Dan Allah ku yi haƙuri. Kun ji ko?
A'a baba, ni fa dama Jamila tana da wayo, wayonta yayi yawa. Wayonta yayi yawa.
Sha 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 dama sai akai maka kai, ita bata da wayo wata kai ka
Ina nufin wayo na cutan samari, ai ba wai soyayya suke da Jamilun ba ma, cutansa za ta yi. Kawai ni kai ku shigo mu ɗebo kayan nan. Assalamu alaikum jama'a, ga nan sabon application ɗinmu na za ku shiga ku siya data mai ƙarfi kuma sannan mai sauƙi. Kawai ku garzaya cikin Play Store ku sauke wannan application mai suna Abok Data, ku ci gaba da siyan data mai sauƙi. Ni ma da shi nake amfani, kuma ku je ku yi amfani da shi. Abok Data sauƙi ne yazo, za ka iya siyan NEPA bill kuma za ka iya siyan kati a cikin Abok Data. Abok Data gidan sauƙi. Kai mu je.